Na ba da kissa a karatunmu na Muwaɗɗa Malikin, wani bawan Allah malami ne mai tsoron Allah mai ibada, yana da mace da suka shaƙu suka shaƙu suka shaƙu. Ka san kuka fahimci juna da mace, kuka fahimci juna, kuka yi doguwar tafiya aka shaƙu, to ɗaya daga cikin ku in ya rasu ɗayan sai ya huce a hankali. Saboda haka malam sai ya ce ya daina karantarwa. Ya ce wa almajirai ko a ɗau allon sai ya ɗauki littafin sai ya tafi, an daina karatu. Saboda malam ya ji zafin ya aka kawai shi za a ɗau matarsa. Ya ma kulle gidansa ya ce masu fatawa masu daina zuwa. Ɗalibai suka yi zama suka yi zama suka gaji da jiran malam ya ƙi fitowa suka yi tafiyarsu. Sai wata mata ta samu labari wani malami ya yi fushi saboda matarsa ta rasu ya daina karantarwa. Ta ce niko sai na je na yi masa tambaya. Ta zo ta zauna a ƙofar gidan. Aka kwankwasa, aka rama kalla, kowa ya tafi amma ga wata mata ta nace ita wallahi sai ta ganka. Kuma ta ce ba inda za ta sai ta ganka. Da ya ji ta matsa sai ya ce to ta shigo. Ya ce malam tambaya ce ɗaya ni ta dame ni kuma ba mai bani amsar nan sai kai. Aka rama kalla ni makota na je na aro sarƙa ta gwal, na yi ado da ita, na yi kwalliya da ita. Bayan na gama kwalliya sai mutane suka ce da musu da sarƙarsu. Kana ga ya kamata in mayar musu ko kuma in ci gaba da riƙewa? Sai ce ba aro kika ce an baki ba? Ta ce eh. Kuma kin yi amfani da ita? Ta ce eh. Ai sai ki mayar ki godiya. Ta ce yanzu malam na fa saba da sarƙar nan ta yi min kyau, ina jin daɗin zama da sarƙar nan a wuyana, amma duk da haka mayar. Ce ƙwarai ki mayar musu ki godiya. Ta ce to akara makalla, kai ma da Allah ya baka mata kuka daɗe kuna zaune, yanzu da Allah ya karɓa abinsa me ya kamata kai maka wa Allah? Sai malam ya ce gaskiya ne. Ka san kana karantarwa amma sai Allah ya sa albarka a cikin wata kalma ta ɗalibi sai ta amfani malami. Wata ran masu tambayan ma karantar da malamin suke yi. In kana da hankali kowa ma za ka iya ɗaukan ilimi daga gurinsa gwargwadon abin da Allah ya bashi na fasaha da basira. Kaga wannan mata ta zo da fatawa amma ta taimaki malam. Malam ya gane ashe in an baka aron abu ka yi amfani da shi aka zo karɓa ka ba su abin su kai musu godiya. To kai ba abin da ya faru gare ka a karar makalla. Wannan mata da Allah ya karɓa, inna lillahi, mu dama na Allah ne, mallaka Allah ne, kuma mun tashi komawa gare shi muke koma. Saboda haka wannan shine Allah rama muna maka ta'aziyya.